Kada wani ya ce malamai ba za su yi maganar siyasa ba ne. A'a, ai kuma ka gama raina mu kenan. A ka gama raina mana hankali ka ce ba za mu yi maganar siyasa ba. You are illiterate, my friend. Ba kama san da duniyar ta sa gaba ba. Siyasa dole mu ta al'ummanmu. Babu wani gaja tsami da zai zo ya ce wai malamai sun sa baki a siyasa. A za mu tara ma gajiya. Wallahi baka san mu ba. Wallahi za mu tara ma gajiya, dan duk kwalin da zaka daga ta boko fa muna da ita. Wallahi muna da ita, bayan tasha bane. Kuma ba mu je falon gidanka mun roƙa ba, da gumin mu muke tsaye. Duk wanda ke jin kuma shi ke mana, to ya fito ya faɗi. In ya raga mana shi, kar Allah ya raga mishi. Eh, saboda haka da gumin mu muke tsaye, ba wanda zai mana wani gori. Ballantana kuma ka zo ka ce wai kaza, ai malamai kar su ce kaza. Allah sai mun faɗa. An ka ga mun faɗa ba maslaha bane. Kawaici kuma ba tsoro bane. Kawaici ba tsoro bane. Da haka 'yan siyasa su sani, matuƙar muka ga cuta za ta shigo cikin addini da al'umma, to kar kai mamakin kuma mun kwance maka inji, ko da kuwa V8 kake hawa. Wallahi za mu kwance ta. Muna da sufana mai rai, don a daren nan mun so mu hana ka bacci, wallahi mun san hanyoyin hana ka. Za mu min shari kuma wallahi mu tara ma gajiya, mu rufe wayoyinmu, ko ba za ka iya ma haɗuwa da mu ba. To saboda haka ba a kai nan ba, amma muna fatan 'yan siyasan mu su san mun sani, su san mun sani, mu ba daƙiƙai ba ne. Kuma duk kujeran da wani ɗan siyasa yake kanta, tun daga kansila har gwamna, na rantse da Allah za mu iya hawanta. Na rantse da Ubangijin Ka'aba za mu iya hawanta. Babun tsoro ba ne. Sai dai mun ɗauki wannan kujeran ta fi taku daraja ne, shi yasa muka ɗauke ta. Amma ba wai dan ba mu san me kuke ciki ba, ba dan muna tsoron ku ba, ba dan muna shakkan ku ba, ba don kuna da wani abin da zai tsole mana ido ba. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Saboda haka 'yan siyasa su sani, ba za su ɗiban mana mutane su yanda suka ga dama da su, al'umma annabi mu zira ido ba. In kai siyasa mai tsafta, ba ruwanmu da kai, Allah ya ba da sa'a. Amma fan ka ɗauko siyasar da muka ga za ta taɓa addini, a to a wannan gaban kau za a yi lakum dinukum waliyadin. Za mu buɗe ma aiki iya buɗewa, kuma ba za mu ji bari ba, saboda mun fara ba mu bari. Duk wanda ya san tarihinmu ya sani, in mun fara ba mu bari sai kowa fa imma nasr wa imma shahada, ko dai ka kar mu ko mu karka, to ko sai an kai ɗaya makabartan tarihi. Amma in mun fara mun gamsu, to ba fa za mu bari ba. Saboda haka muna fatan 'yan siyasanmu su ɗauki izina ga waɗanda suka gabace su. Wasu sun kyautata, ga nan har yanzu ana faɗa alkhairinsu. Wasu sun munana, ga nan har yanzu alwadaransu ake yi. Wasu ma suna raye, amma kuma al'umma ba ta kula da su. To don haka wannan muna kira ga musamman kuma matasa, don Allah a yi siyasa mai tsafta, ba da rikici ba, ba siyasan rashin mutunci da zage-zage da cin mutuncin mutane ba. Duk wanda ya gaje siyasa, a bar shi je ra'ayinsa. Ni ban ga maslaha a cikin a matsa ma wani sai yayi abu ba. In ka iya kamfen, kai ma dan takarar ka mana, ba shi kenan ba? Ka jawo masa mabiya, shi ma ya jawo nashi. Amma rikici da cin mutunci bai dace da mu ba, ba a ɗabi'a al'ummar musulmi ba ne. Da haka duk wanda ya iya Allahnsa ya wanke. Kuma duk wanda Allah ya ba nasara ya ci zaɓen nan, duk wanda Allah ya ba nasara ya ci zaɓen nan, to a yi haƙuri. Kuma dama yanzu ne duk lokacin zarauka. Wanda Allah ya sa shi ne, to a haƙura, a kalli kuma mafita ga al'umma, a kalli mafita ga al'umma, ba kuma a zo da wata adawar da za ta hana a yi aiki, ta hana kaza, a yi ta rikici, a ce ba tsaro can, ba kaza ba. Wannan abubuwan duk za su ƙare su bar ƙasar mu, bar 'ya'yanmu. Me za mu je mu faɗa ma Allah idan ni ko kai mun ingiza wutan fitina, an je an cutar da wasu? Ba daidai ba ne. Allah ta'ala ya sa mu gama lafiya.